Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire kashi na shida. Sosai aka yi farin ciki da haka, nan kuma ya biya musu jirgi suka tafi Abuja, ko da suka je ba su tare da maman Hindatu ba, don bayan shekara ɗaya da tafiyarta, ta yi rashin lafiya ajali, sosai suka yi baƙin ciki da rashin ta gare su. Sai da suka yi wata guda a can sannan suka fara shirin dawowa gidan Kano. Sun so baban Hindatu ya biyo su, amma ya ce shi sama a'a, ai girma ma ya fara kama shi, su je kawai. Zai ci gaba da kulawa da komai, domin dama ya nuna musu irin albarka da aka samu da ɗan shagon su biyar, kuma suna da yara ma sosai masu kula da su. Babu yadda bai yi ba su karɓi takardun, amma suka ƙi. A ce wasu, ai shi ne ya sha wahalar nema, da haka sun bar masa. Dariya ma shi abin ya bashi, ya nuna musu dukiya ta su ce halak malak. Sai dai kuma a nasu ɓangaren, da yar da su ɗin goshi suka amshi kaso 2 cikin 3 na abin da suke da shi, amma sun bar masa komai. A nan ya ci gaba da kulawa da su. Watan sa 5 da dawowa, Ibrahim ya tafi Kano saro kaya. A hanyar dawowarsa ne ya haɗu da wani mummunan hatsari, a take ce gagarin kunnan, sai da gawarsa aka kawo musu. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Allahu Akbar, sun yi rashi sosai. Alhaji Jafar ya ji mutuwar abokinsa sosai. A lokacin ne kuma ya ɗauko matarsa ya kawo ta domin ta yi gaisuwa, wanda wannan shine zuwanta na farko, kuma dama ya riga da ya sanar da ita komai. Hatta alƙawarin da suka yi wa juna, don baya ɓoye mata abubuwansa, domin ita ce abokiyar shawararsa. Ya so a bashi DJ taho da ita, amma su iya saka hana, domin su ma suna buƙatar ta kusa da su. Bayan shekara 15 su DJ an girma, don ba ta ƙyale kowa ga shegen surutu, ba ta bari a cuce ta, yayin da Jummai take amsa aminiyarta. Komai tare suke yi, kansu a haɗe yake, kuma komai ya sauya. Abubuwa suna ta tafiya na ci gaba. Ciki kuwa har da Awal, wanda Dije ke kira da kawu, domin kuwa shi ma ya auri wata cikin ƙauyen, amma duk tsawon wannan shekarun bai taɓa haihuwa ba, kuma ya ƙi ƙara aure a cewarsa. Allah ke bada haihuwa, kuma Dije ma kaɗai ta haishe shi. Dije ce ke sakowa da kan bishiyar mangwaro. Kallon Jummai ta kafin ta ce, "Wai kina nufin ɗan wannan kika tsinko? To da wanne ne? Kin hau kina ta zuba uban surutu kamar kanya, kuma kin sako kina tambaya ta?" Jummai ta faɗa. A haka ma zaki ce ko? Yarinya kin wa kanki. Kafin Jummai ta yi magana, Dijen ta ce, "Wallahi mu gudu, ga baba mai gona nan." Abawa, ina kafa mai nashi ban baki ba. Nan suka rintuma a guje. Haki suke yi su dukkaninsu. Jummai ta kalli Dije kafin ta ce, "Wallahi kin wahalar da ni gaskiya, kuma wallahi na wasu yafi yawa." Dijen ta wani balla mata harara tana kallon ta kafin ta ce, "Cap, gaskiya kin ci ƙwayal. Ai wallahi idan kin samu ɗaya ma ki gode wa Allah yarinya." Jummai ta jijjiga kai kafin ta ce, "Shikenan, bara na koma in faɗa masa gaskiya in ce, ke kika hau mai kan bishiya." Ta ƙarasa tana tattakawa. Cikin sauri Dije ta sha gabanta kafin ta ce, "Haba ƙawas, ke fa wallahi biki san wasa ba. Wasa nake miki fa, zan baki uku, kin ga dai bakwai ne ko? Ni ba sai na sha huɗu ba, har ladan hawa bishiya." Jummai ta kiɗa mata kai kafin ta ce, "Yanzu na ji daidai, yanzu na ji daidai, mu je ina tana neman mu." Tsaki Dije ta ja kafin ta ce, "Aikin banza, mutum mai kwaɗayi ma wallahi ya shiga uku." Jummai ta ce, "Ai dai ban kai wacce take ɗaukar na mutane ba saboda tsabar kwaɗayi. Aune ce mai ɗaukar abin mutane ko? Wallahi kin san dai halin na yarinya ta." Ta ƙarasa tana kwafa. Ita dai Jummai bata ce ƙala ba, domin ta san kaɗan da aikin Dije ta hana ta mangwaro ma gaba ɗaya. Nan suka nufi hanyar gida. Bayan kwana 2, Dije ce zaune sai fahimin zumbura baki take yi. Ita allanka tafir ba za ta kai wa iya markaɗen kokon da take yi ba. Kallon iyan ta yi kafin ta ce, "Haba don Allah iya, fi sabilillahi ba mu rasa ci da sha ba, amma ki dinga wani siyar da koko. Kina kallon duk inda na je cewa ake yi min jika iya mai koko. Ba da ban ina turmuza mutane ba ma, wallahi babu yadda zan yi, dole in amsa sunan jika iya mai kokon. Iya Allah sai dai kar a yi kokon yau." Iyan ta kalle ta kafin ta ce, "To ai ta faɗa mana, da wace ce ke ɗin idan ba jika mai sai da kokon ba, kuma idan baki ɗauka ba da ni kike zancen?" Ƙara turo baki ta yi, tana walƙa idanuwanta kan ta ce, "Ni fa iya babu inda za ni wani markaɗen koko, saboda Allah sai da ke ga na ci kwalliya, sannan zaki wani cewa ga markaɗen koko. Ita kwalliyar ta ci gidansu, baki tashi ba sai na yi ku tafi da ke," iya ta faɗa. Dijen ta miƙe tana gyara mayafinta, ta sunkuci markaɗen tana ƙara turo baki ta fice. Ko da ta fita, bayan gidansu ta je ta ajiye markaɗen ta yi tafiyarta. Iya murmushi ta yi tana kama baki kafin ta ce, O ni Hindatu, Allah ya shirya min ke yar nan, Allah ya sa karki daɗe dai. Ita kam Dije sai da ta gama budurinta sannan ta yi hanyar gida, san ta ma manta da wani markaɗe. Sai da ta shiga iya ta soma tambayar ta sannan ta tuna da shi. Gyara tsayuwa ta kafin ta sauya fuska ta koma kalar tausayi kafin ta iya furta. Iya, da na kai fa na ajiye masa, na ce mai bari in je in dawo, ko minti 5 fa ban yi ba na koma. Shine kuma na ga babu bokitin, kuma Allah ki je ki tambaye shi. Iya ta yi salati kafin ta ce, dama kin ce ba za yi kokon ba, ya yi miki kyau, sai ki zo ki siyo wani gyaran a jiƙa. Wayyo Allah cikina, wayyo iya zan mutu. Dijen ta faɗa da ƙarfi tana riƙe cikinta. Cikin sauri iya ta ƙarasa kusa da ita kafin ta ce, ke, lafiya? Iya cikina ciwo yake mun. Wayyo cikina ana hura min wuta iya. Dije ta faɗa tana durƙushewa ƙasa. Tashi mu je in jiƙa miki magani. Iya ta faɗa tana ɗaga ta. Ko da suka shiga maganin ta bata, babu yadda za ta yara ta karɓa ta sha, don ta tsani magani. Gashi ita cutar ma ba ta gaske ba ce ba, ta wata manufa ce domin kar ta siyo gero. Ba ta da zaɓin da ya wuce illa ta karɓi maganin ta sha. Ɗakin da aka ware mata ta koma ta kwanta tana wai jinya. Ko da iyan ta ce za ta ba wa Jummai ta siyo mata geron, hana ta fita ta yi ta dinga murɗe-murɗen ƙarya tana kuka. Wasa-wasa aka yi magariba, sai dai wata sabuwa nan fa labari ya sha bambam ya sauya salo. Domin daga ciwon ƙarya ya koma na gaske. Ko da ta je fitsari ta ga jini sai ta sa ihu tana faɗin, wayyo iya, jini na yana zuba, shikenan zan mutu na kaɗe har ganye na, iya ki kawo agajin ceto. Iya ta yi salati tana tafa hannu kafin ta ce, ke DJ, ba na son shashanci, me ya faru? Dijen ta ƙara kyaɓe baki kan ta ce, wallahi iya mutuwa zan yi, jini na ne yake zuba ta nan fa, baki gani ba, wayyo na shiga uku ni DJ. Ta ƙarasa magana tana nuna iya gabanta. Iya ta yi murmushi irin nasu na manya kan ta ce da ita, amma dai wallahi an yi sokuwar yarinya. Ki nutsi ki ji ni da kyau, ba mutuwa zaki ba. Wannan jinin da ke gani na al'ada ne, yana zuwa wa mata waɗanda suka balaga a duk wata-wata, kuma ya danganta da yawan kwanakin da zai gama zuba. Amma mafariya kwana 3 yake mata. Wata ma yakan zo a lokacin ya kuma ɗauke a wasu 'yan sakanni ko mintuna ko awa. Yanzu maza ki je ki gyara kanki, kuma yanzu kin girma, ke ba yarinya ba ce ba. Saloli 5 sun wajaba a kanki. Azumi babu fashi, sai da larura kamar wannan ko kuma ciwon da zai hana ki yin azumi, shi kuma sai a yi ramuwa. Sai dai idan ta kai ta kawo, to sai a ciyar. Sannan ba a wasa da maza, ko ya kika bari namiji ya taɓa ki, to sai kin yi ciki. In wanda a tuna maƙociyar mu tai, kuma za a ce miki yar iska mai bin maza, kin ji ko? Diji ta rausa yadda kai a sanye kafin ta ce, na ji. Tana gama faɗa ta faɗa bayi ta shiga gyara kanta, kamar yadda iya ta koya mata. Ko da ta fito, na iya ta tasa ta gaba, ta ci gaba da faɗa mata yadda za ta kula da kanta, da kuma yadda za ta kiyaye kanta, sannan kuma za ta sa ta makaranta allo ta koyi wani karatu, tunda tana mata wani a gida. Kwana 3 da faruwa haka, Dije na gida a zaune, domin san ba ta fita, a cewar ta wai tana fita, za a gane abin da take yi. Shi yasa ko iya ta aike ta ba ta zuwa. Jummai ce ta shigo gidan don jin ƙawar ta shigo kwana 2, kuma ita ma bata zo ba. Sai da suka gaisa da iya, sannan ta fada ɗakin Dije da ke a kwance magashiyan ta iske ta. Ɗana mata duka ta tana yar dariya kafin ta ce, dala tashi, jiki ba jiki ba sai zama sharaf. Dijin ta kalle ta tare da jan tsaki kafin ta ce, aikin banza, wallahi yarinya ki kiyaye ni. Jummai ta tantsare da dariya kafin ta ce, su kiyaya manya, sai dai mu kiyayi juna, ai dukkaninmu ɗaya babu wacce ta girma wata. Karab Dije ta ce, sai ni, wallahi na girme ki yarinya. Aiko ta kwashe komai ta faɗa mata. Jummai ta yi dariya kafin ta ce, to ni ma duk ɗaya muke, dan ni ma shekaran jiya nan na fara, kuma ina ni ma ta yi min faɗa sosai. Tsaki ta ja kafin ta ce, aikin banza, ke wallahi kin fiye gasa da mutane, ki canza hali wallahi. Oh, su Dije, a gasa ake yi, don kawai kun zama kai ɗaya. Wata 3 sun shuɗe, yayin da su Dije ke ta rayuwarsu, domin a yanzu Dije ta hana iya sana'arta na koko, wai me za su yi da kuɗi haka, bacin kawo na kawo musu komai. Babu yadda iya ta iya, haka ta haƙura da sana'ar. A cikin wannan watan ne Dad ya kawo iya ziyara, kuma har da Ashraf. Sai dai lokacin da suka zo, Dije ba ta nan, an yi nema ba a ganta ba. Dad ya so a ce sun haɗu da Ashraf ya ganta, ya yi ƙanwar tasa wata zai aura, amma hakan bata samu ba. Haka suka koma gida. Ko da Dije ta dawo, iya ta faɗa mata ita ma bata ji daɗi ba. Domin tana son ta ga Dad ɗin da su yake zance kusan kullum. Domin ta ji tana matuƙar son sa, tunda ya so ahalinta musamman ma babanta. Da wannan rayuwar suka yi ta tafiya, wacce ta kawo su a yanzu, da Dad yake son cika alƙawarin da suka ƙulla shi da mahaifinta, wannan kenan. Ina fata masu sauraro kun fahimci kan wannan labari da aka bayar.
Ita Jummai ita ce yarinyar da aka haife su rana ɗaya ita da Dije. Sannan kuma Jummai ita ce yarinyar da Malam Tsalha da kuma matar shi suka haifa wanda suka riƙe Hindatu, wato Iya. Kun sani cewa Hindatu ta koma gidan da Ibrahim ya yi aure, inda a nan aka haifi Dije. Daga baya ita ma ta koma can da zama domin ta kula da Dije. To hakan ne ya sanya suka raba gida, wato gidan su Jummai daban, gidan su Dije daban. Da fatan kun fahimta. Mun dawo cikin labari. Shirye-shirye ake yi sosai na biki, domin an kai lefe, kuma masha Allah an zuba kaya sosai. Mom ta so a ce an bata Dije ta dawo wajenta, amma hakan bata samu ba. Sai kawai ta ɗau mai gyaran jiki ta kanas ta nufa da ita can ƙauyen nasu. Dije kam ana ta shan gyara sosai, ta yi kyau ta murje abinta. Duk da kafin a yi gyaran an sha gwarama da ita kafin ta amince. A cewar ta, wai ɗaya mata fata kawai ake so a yi, shi yasa ake ta dirza ta ana zuba mata abu mai zafi a jikinta. Shi kam Ashraf a ɓangaren sa, babu abin da yake shiryawa. Ko da mama ta yi masa magana akan dinner da za yi, sai ka da baki ya ce shi ba zai yi komai ba. Babu yadda za ta haka ta ƙyale shi ta zuba masa ido. Ita dai fatan ta yi biki lafiya a watsi lafiya. Dad ta samu zaune kan kujera yana aiki a system ɗin shi. "Barka da aiki," ta ce da shi tana neman waje ta zauna. Murmushi yana kallon ta kafin ya ce, "Yauwa, ya aikace aikace da hidimomi?" Dan murmushi mam ta kani ta ce, "Alhamdulillah, amma daɗin yara idan babu damuwa wata shawara na kawo." "Ina jinki," ya ce da ita yana tattara hankalinsa kanta. Gyara zaman ta yi kafin ta ce, "Ni a gani na, me zai hana idan an yi auren nan su tare a gidan nan? Kaga shi bai damu da ita ba. Kar ya je ya cutar da yar mutane. Kaga gwara tana kusa da mu, idan ya so har makaranta sai a sata. Ko ya ka ce?" Dad ya sake gyara zaman sa, yana mai fuskantar ta sosai kafin ya ce, "Eh to, kin kawo shawara mai kyau. Ni ma dama na yi tunanin haka, sai kuma nake ganin kamar mun tauye musu haƙƙinsu. Shi yasa ban yi magana a kai ba." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ni dai a bar shi a hakan kawai. Bayan biki su tare a nan ba wani tauye haƙƙinsu. Shikenan, Allah ya shige mana gaba." Dad ya faɗa, da amin mom ta bi shi da shi. Rana ba ta ƙarya sai da uwar ɗiya ta ji kunya. Hakan ce ta kasance wajen su Ashraf da Dije, domin ko yau ake sa Dije a lalle. Duk da ba wani taro aka yi ba, amma masha Allah abin ya ƙayatar. Domin kuwa innan su Jummai ba ƙaramin liyafa ta shirya ba. Jummai ce ta kalle ta kafin ta ce, "Alƙur'an biki ga yadda kika yi kyau ba." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Kanki ake ji, nin kin dame da shegen surutu." Jummai ta riƙe baki tare da faɗin, "Au, yau kuma ni ce mai shegen surutu? Eh, ko na yi ƙarya ne?" Dijin ta faɗa a hasale. "Awa, ni na isa na ce haka? Ta ɗan birni ba da kanki asare, ki je gida ki ce ya." Ai bata bari ta ƙarasa ba, ta jefa mata kofi tare da jan tsaki. "Wallahi ki fita harkata, na faɗa miki." Jummai ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta ce, To ni me nawa ciki daga faɗin gaskiya kuma?" Bata kula ta bata shige wata ɗaki. Ita kam Jummai babu abin da take yi sai tallakar dariya. Mom ce zaune gabanta Ashraf ne wanda ke ta faman shan faɗa a wajenta, shi kuma sai wani cika yake yana batsewa. "Yanzu fi sabilillahi Ashraf, ka kyauta da 'yar mutane? Tun kafin bikin ake cewa ka je ƙara ganin ta, inda akwai abin da take da buƙatar ka bata, amma shine kai kunnen uwar shegu da ni, to yanzu ka kyauta?" Ɗaukan sai fuskar na a tamke kamar kashin shanu ya ce, "Mom, ba fa na samun lokaci ne shi yasa ayyuka sun min yawa, amma kin ma kin san ai da naje. Su ayyukan sun ci ƙaniyarsu. Wai kada an yi magana sai ka karkace baki ka ce aiki aiki, to waye baya da aikin yi ne? Sai kai mai bakin magana? To wallahi idan baka je yau ba, ni da kai ne. Zan ga wa ɗin naka ne." Kallanta yana shagwabe fuska kafin ya ce, "Mom, I'm sorry, zan je insha Allah." Dare ya fi maka, in za ka wuce ka zo ka amshi saƙo ka kai mata. Da ta kawai ya bi ta da shi haura samansa. Zuciyarsa cunkushe da wani tukukin baƙin ciki akan wannan ƙallagaggen auren mom ke masa faɗa. Wallahi wannan yarinya ta shiga uku. Muddin ta sake ta shigo cikin gidan nan. Tunanin irin zaman da za su yi da irin muguntar da ya shirya mata kawai yake yi. Don babu makawa sai ta ɗanɗana kuɗarta. Sai wajen la'asar ya shirya shi da Imran suka ɗauki hanyar ƙauyen su DJ. Minti 30 ne ya kai su saboda gudun da yake shaharawa. Tun a hanya yake yi wa Imran gargaɗi wai ya kama kansa, wallahi kar ya bayar da su. Shi kam Imran ko kula shi bai yi ba, domin dama yana ta sanya game da mutuniyar tasa DJ. Daidai ƙofar gidansu ya yi fakin, yaro suka samu suka aika gidan domin neman iso. Ko da suka shiga wajen iya suka sauka. Dama nan ne wajen da suka saba sauka. Duk da wannan ne zuwansu na biyu, amma ko da dad ɗinsa suka zo nan suka sauka. Saƙon da mama ta bayar a kawo ya bata. Sosai ta yi murna, nan ta sa yaro ya kai su gidan su Jummai don su Dijan na can. A nan suka tare domin ina ta hana ta zuwa ko ina, ta ce su zauna a gidan nasu.
Sun gaisa da Inna sannan aka ba su ɗaki domin su keɓance. Tsawon mintuna babu wanda ya ce ƙala a cikinsu. Ganin hakan ya saka ta miƙewa da nufin fita. Har ta je bakin ƙofa, ta je sautin muryarsa na faɗin, "Ke," bata wayoyo ba amma ta tsaya. "Waye ba ki izinin fita? Ko an ce na gama magana da ke ne?" Ya faɗa fuskar nan a haɗe in a serious look. Kallonsa ta yi ta gama latsa-latsansa yake yi a waya, kamar ba shi ne ya magana ba. Lallai ma wannan mutumin. Ta faɗa a zuciyarta. A zahiri kuwa cuno baki ta yi kafin ta ce, "Ai na ga baka da abin faɗa ne shi yasa, ni kuma ina da ayyukan yi a gaba na yi." Da ido ya bi ta da wani irin kallo kafin ya ce, "Ok, ki ga makwancina ne ko yaya?" Murmushi ta kafin ta ce, "Ni duk ban gane wannan yaran ba, kamar wanda zan fahimta. Ok." Ya faɗa yana mai miƙewa tare da nufowa wajenta. Ganin hakan ya sa ta fara ja da baya tare da rintse idanuwanta. Domin a tunaninta ko dukanta zai yi. Sai dai abin da ta zata ba hakan ba ne ba, domin jin numfashinsa ta yi daidai hancinta tana shaƙa. Bude idanuwanta ta yi, ganinsa ta yi kamar zai shige cikin jikinta. Gwalo ido ta yi tare da faɗin, "Malam, me haka kuma?" Jan iska yi tare da fuskar da ita ya ce, "Zan miki yaren da zaki gane ni." Ya ƙarasa faɗa tare da ɗago haɓarta. Ture hannunsa ta kafin ta ce, "Malam, ka saurara, dan ni ba yarinka bace ba. Za ki faɗa min ko ni ɗin wani kala ne? Ɗan iska mana." Ta faɗa a zuciyarta, amma a fili sai ta ce, "Ni ma ban sani ba, saboda yau na fara ganin kai, ka ga ban zaman da zan tantance ko kai ɗin wane ne ba." Ta ƙarasa tana murguɗa baki. Mamaki ma ta bashi, wai yau ta fara ganin sa. Lalle ma yarinyar nan ƴar rainin wayo ce. Ya magana iya saman leɓensa. Kallonta yana tauna leɓen ƙasan bakinsa kana ya ce, "Good, amma ki sani wannan auren da za su yi mana, za ki yi auren zaman uba ne, don ba za ki taɓa jin daɗinsa ba. Sannan ki sani, ni Muhammad Ashraf ba zan taɓa son ki ba a matsayin matata, ba kuma zan taɓa zama da ke ba a matsayin hakan. Don haka tun wuri, ki shirya zaman kunci da na shirya miki a aurena. Sama kanki lafiya shine ki ce a fasa auren nan ba kya so na." Cike da takaici ta kalle shi kafin ta ce, "Ni ma ɗin ai ba son ka nake yi ba. Ka sani zan yi wannan auren domin farin cikin iyayena. Zan yi biyayya a gare su, saɓanin kai da kake son. Ina son farin cikin mahaifina. Kai ma kana da daman zuwa gare su, ka ce baka so na, baka son aurena, ba sai na je ba. Ka sani ba zan taɓa zama hukuba ba, don ban taso da ita ba, sai dai mu zauna da ita tare ni da kai." Tana gama faɗar haka, ta durƙusa ta ƙasan ƙauyen da ya yi mata ta fice daga ɗakin. Cike da mamaki ya bi ta da kallo, lallai ma yarinyar nan. Kwafa kawai ya shi ma ya fice daga ɗakin. Imran ya tara inda suka yi fakin ɗin motar su, tsaye shi da Jummai suna hira har da dariya. Wani malolan bakin ciki ne ya ziyarce shi. Dama inda haka a raina mutane ne, to Imran ya san ta, ya san yadda zai yi janyo ta. Yana ƙarasawa ya buɗe murfin motar ya shiga ciki. Daidai lokacin ne Dije ta ƙaraso tana faɗin, "Au, dama kuna nan ina ta neman ku?" Imran ya murmushi kafin ya ce, "Muna nan tun ɗazu muna jiran ku, amma shiru, ana ci ana ɗibar fure ko?" Dijen ta ce, "Kai yayana, ba wani fure, ai ku ne ma da kuka yi mana kama da masu ɗibar fure. Kowa fa ya ga tsayuwar ku, ya san da wata a ƙasa." Ta ƙarasa tana kecewa da dariya. "Kai ƙanwata, banda shar ba," ya faɗa yana yar dariya. "Allah da gaske nake," ita ma ta faɗa. Juman ta ce, "Kida ma kin saba da sharrin ki na tsiya. To ƙarya nai ne a kunkuturu?" Dijen ta faɗa. Jummai ta ce, "To kika fara ƙarya?" Har Dije ta buɗe baki za ta yi magana, suka ji an ce, "Dala kuma tsamin a nan, shashashu kawai." Gaba ɗayansu suka kalli wajen da magana ta fito. Taɓi baki Dije ta yi kafin ta ce, "In mutum baya son ya ji, ya bar wajen mana." Ta ƙarasa tana murguɗa baki. Habawa, me Imran zai idan ba dariya ba? Kafin ya ce, "Kai ƙanwata, kar bakin ya cire fa." Dariya ta kafin ta ce, "Ai ni na ma yi fushi da kai, tunda ka tafi ka sake zuwa ba. Afuwan tuba nake kin ji?" Ya faɗa yana haɗa hannayensa waje guda. Shi ko Ashraf ganin sun mai da shi kamar wani bishiyar da aka dasa a wajen, ya sanya ya koma motar tare da jan murfin motar da ƙarfi. Dije ta yi murmushi kafin ta ce, "Kanka ake ji." Imran ganin ran Ashraf ya ɓaci, ya sa shi yanke magana da yake son yi mata, domin ya san kaɗan da aikin shi ya tafi ya bar shi a nan wajen. Kuɗi ya fito da su tare da miƙa wa Jummai ya ce, "Ku yi haƙuri da wannan babu yawa, kwa yi hidimar bikin." Jummai ta kalli kuɗin kafin ta ce, "A ayayenmu ba sai kun bayar da komai ba, an riga da an gama komai ma." "Na sani, amma don Allah ku amsa." "Shikenan, an gode, Allah ya ƙara buɗe. Amin." Ya amsa sannan suka yi sallama. A kwana a tashi babu yawa wajen Allah, komai aka sa masa rana sai ya zo. Yau ce ranar da su Dad suka daɗe suna jira, kuma gashi ta zo. Domin kuwa yau ɗin wanda ya kama Asabar dubban mutane suka shirya ɗaurin auren Muhammad Ashraf Jabir da kuma Khadija Ibrahim Adam.
Akan sadaki kalilan, lakadan ba ajalan ba. Bakin Dad ya ƙi rufuwa domin yana jin ya sauke wani babban nauyi da ke wuyansa. Sai yanzu ne ya ji hankalinsa ya kwanta. Yayin da ɓangaren ango da amarya abin ba haka yake ba. Domin kuwa Ashraf ji yake ina ma Allah ya ɗau numfashinsa da dai ya zauna da wannan ƙallagaggiyar yarinyar, yayin da DJ ke tunanin irin zaman da za su yi da shi. Lallai ne za yi zaman doya da manja, domin kuwa dai ta san za ta je gidan wanda ba son ta yake yi ba. Duk da cewa bata san me asalin so ba, ta dai ji ana faɗa, amma ita a karan kanta ba ta taɓa jin sa ba, amma ta za ta zauna da wanda ya ce baya son ta? Da wannan tunanin ta yi ne, domin ko abinci ta ƙi ci. Tana jin ina ma ba ɗaura auren nan ba, yanzu ya za ta yi, ba ta da wata mafita. Ko walimar da Sajan da Inna suka haɗa mata, ba ta halarci wajen ba, domin yini ta da wani mugun ciwon kai da zazzaɓi. Turƙa shi, gare aure an ɗaura shi. Ko ya wannan rayuwa aure za ta kasance? Lallai akwai wata turka-turka a gaba. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma yadda za ta kaya. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.